المرسلين نبينا محمد وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan wani takaitaccen jawabi ne akan mas'alar da ta taso akan khutbata ta ranar Juma'a, wacce ta ƙunshi ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A hudubar a taƙaice in zan tsuke ta, abinda ta shafa a matakin farko shine bayani kan Annabi sallama cewa ko da aya ko ba aya, manzo Allah sallama za a so shi, saboda ko da abu ɗaya ka ɗauko sansa, wato dacewa ne da muradin Allah, domin Allah yana son shi. In ka so shi, ka so abin da Allah yake so. Sannan na yi bayani cewa in halin ƙwarai ne ko waɗansu qualities ne suke sa a so mutum, to duk wani quality da ka ɗauko, manzo Allah ya fi kowa wannan quality. In ka ɗauko gaskiya, ka ɗauko amana, ka ɗauko kyau, ka ɗauko ihsani, ka ɗauko tausayi, wannan duk suna sa a so mutum. To manzo Allah sallallahu ya fi kowa wannan. Na yi magana akan cewa ayar da malamai ke kafa hujja da ita wajen wajabcin san manzon Allah sallallahu a cikin Alkur'ani aya ce guda ɗaya da ke cikin Suratul Tauba. Na san kila masu sauraro ma sun haddace saboda yawan jan ayar da nake. Ayar kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Na kawo maganar Alqadi Iyad a cikin Shifa da ya ce wannan ayar tana ita ce take tabbatar da wajabcin ƙaunar manzo Allah sallama. Na kawo magana a cikin tafsirin Taysirul Karim Rahman na Abdurrahman ibn Nasir Sa'di da yake nuna cewa wannan aya da ita aka fa hujja. A ciki sai ne tambaya na ce in ka kalli Qur'ani tun daga Bakara hannasi, ba inda Allah ya yi umarni ga mutum ɗaya, ba inda Allah ya yi umarni ga mutum biyu ko ga mutum uku. Wannan umarni haka yake ɗauka a Larabci. Misali zaka ce idhab mutum ɗaya, idhaba mutum biyu, idhabu mutum uku. Na ce to da wannan sigar ba inda Allah a cikin littafin sa ya umarni da asu manzala sallama da wannan sigar, bayan waɗancan bayanan da ne wanda kuma har yau da ne magana sallaran Juma'a duk masu hayaniya sun yi hayaniya amma sun kasa kawowa. To amma sai aka samu masussuka. Shi masussuka dama kullum abin da yake so ya rushe addini, shi sa bai ganin kimar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi yanzu rushe su ya ce duka ƙarya ne. Sannan duk mutumin da ya san yana da alaka da tafiya ta sunnar manzo Allah sallallahu to ko dai ya sa mai mummunan suna ko kuma ya wani abu wanda yake ƙoƙarin cewa zai bata shi. A dalilin haka cikin wannan hudubar da aka yi ta a minti 40 sai je ɗauko saƙon 6 daidai inda na ce Allah bai yi amfani da fi'ili amr na mutum ɗaya ba ko fi'ili amr na mutum biyu ko na jama'a ya ce yana ƙaunar manzan, ya ce a so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiyar magana uzuri biyu na bashi. Na farko ko dai uzuri na jahilci, bai san fi'il al'amri ba, ko kuma son zuciya. Amma yanzu tunda ya shigo filin dagar zan bashi wani ilimi a matsayin ladan dagewa da yana tattaunawa da ni. Fi'ili amri in kana son ka nemi a yi abu da shi kake amfani, za ka yi amfani da fi'ili amri ne don neman wani abu ya faru. Wanda fi'ili amrin nan yana da sigogi, amma sigarsa ra'isiya, siyag ra'isiya na fi'ili amri guda huɗu ne. Na farko shi fi'ili amrin asalinsa shine in na mutum ɗaya ne bari mu amfani shine if'al, in na mutum biyu ne if'ala, in mutum uku ne if'alu. Kamar kalmar zahaba, idhab, idhaba, idhab, wanda duk Qur'ani ya istimalin wannan. To bayan wannan akwai almasdar annaibu an fi'il al'amri, masdari ne da zai wakilci fi'ili amri, wanda Allah ya amfani da wannan alqur'ani, manzon Allah ya amfani da wannan aina a hadisai. Misali da Allah ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru fa darbar riqab, wannan idrib ne ma'anarsa, fa darbar riqab idrib ne ma'anarsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sabran ala Yasir, ai isbir ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. To bayan wannan sai a samu akwai almudari'u almaqrunu bilam ko almajzumu bilam. Me misalin sa Qur'ani? Misalin sa Allah ce liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Wannan fi'ili amri ne, wanda wannan fi'ili amri ne da Allah ya ce mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. To sai siga ta huɗu wadda ita kuma ismu fi'ili amrin, Wanda Allah ya amfani da wannan a cikin Suratul Ma'ida. Allah ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Ma'ana ilzam anfusakum la yadurrukum, ko ilzamu anfusakum la yadurrukum man dalla idha tadaytum. Wannan su ne siga na fi'ili amri, wanda na tabbatar musussuka an za a sami bindiga ya kawo kalmar so da ta zo da wannan sigar, wallahi har abada ba zai iya ba, ba zai taɓa iya ba. Kuma a cikin maganganun masussuka da wanda suke goyon bayansa, su yi haƙuri, akwai rashin sani a tare da su. Lokacin da na karanta ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai na ce a wannan malamai suka ce ita ce ayar da take wajabta. Ai ba yadda za a yi a wajabta abu in Allah ba san shi yake ba ko Allah bai ci ai ba. Amma da sigar, abin da nake so na fito da shi da sigar aina aka faɗa, kuma har yanzu ba su kawo ba. Abin da zai bani mamaki, wato jahilci, wato tattauna da jahili akwai wahala. Sai kai gabas kai sama, shi kuma sai ya kasa ya yamma, kuma ya ringa ganin cewa wai yayi daidai. Yanzu Allah in ban da jahilci da rashin sani a gurin masussuka da kuma son zuciyar sai ya kawo rigima a cikin al'umma. Dan Allah me ya kawo waɗannan ayoyin da ya kawo annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum? Ina fi'ili amri na soyayya a nan gurin? Abin da aka ce annabi shi ya fi cancancar kowane mumini a karan kansa, wanda zaka samu tafsirin wannan aya a cikin hadisin Zaid ibn Dathinna, duk da kai baka yi da hadisi ba. Qurayshawa suka kama Zaid ibn Dathinna za su kashe shi lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Suka ce za ka so yanzu mu sake ka mu kamo annabi mu kawo shi nan ba kashe? Zaid ibn Dathinna saboda ƙaunar manzo Allah sallama, saboda ya fahimci annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce kun ga yadda kuke gani na nan, da ku sake ni manzala yana gida kaya ta soke shi, da wannan kaya ta soke manzala sallama, gwanda ku danne ni a nan gurin ku yanka ni. Abu Sufyan da ya ji wannan ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace wallahi ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallama suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan ayar babu fi'ili a ciki, duk da na san mai yiwuwa baka san fi'ili amri ba ko kuma san zuciya ya hana ka. Shi yasa in zaka tattauna da mutum wanda zaka yi magana da shi, ya zama in dai malami ne, ya zama yana da gaskiya, ya zama yana da amana, ya zama yana da ilimi, ya zama yana da ikhlasi, to wannan za ku tattauna da shi ku fahimci gaskiya da shi. Amma duk mutumin da yanzu babu wannan, to kullum rudu zai fara, kuma da khiyana ya fara, ya je yanko dan saƙon 60 ya kawo. Yanzu ayar ma kan li ahli al-madinati man hawlahum an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ba fi'ili amr a nan ya kai musu saka, babu, baka ba da ansa ba. Saboda Allah ce wala yargabu bi anfusihim an nafsi, nan gurin ba umarni. Allah ce kada su fi son kansu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada su fi kwaɗan alkhairi ga kansu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma wannan ayar kul in kana aba'ukum da na jawo ka gano, da na jawo ta a matsayin wajibin bin Annabi sallama, kai ma ka koya, ta ɗauke wannan. Kaga nan ma babu fi'ili amri a ciki, illa iyaka abin da kake cewa wai akwai a waccan ayar da ke cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. To kai matsalar ka shine Allah ya saukar da Alqur'ani ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce manzo Allah mun saukar ma da Alqur'ani dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi sanin Alqur'ani. Kuma ni ne na tabbatar duk wani mai hankali ya san duk wanda ya iya magana manzo Allah ya fi shi iya magana. Duk wani mai ji a cikin mutane manzo Allah ya fi shi ji. Duk wani mai fahimta manzon Allah ya fi shi fahimta. Shi isa ba wanda zai fassara ma Qur'ani ka fahimta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kai tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baka yarda da shi ba, sai dai kai naka. Wani jahilcin masu saka fa wai walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Manzon Allah ya fassara mana ana nufin Fatihatul Kitab, amma ya zo ya ce ana nufin kwanaki guda bakwai, ana nufin qira'at guda bakwai, waɗansu sun yi ƙoƙarin kai ta 10 ma abin bai yi ba. Ya ringa lissafe lissafe, ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. To wannan ayar ma qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, bai koma ya kalli yaya magabata suka samu wannan aya, suka ɗauki wannan ayar ba. Yanzu a gurguje, duk da na san cewa in na tafi da zurfi ba zai gane ba, a gurguje dan Allah ya je duba tafsirin wato Abdullahi dan Abbas. Ya je duba tafsirin Abdullahi dan Abbas. Abinda a cikin tafsirin Abdullahi dan Abbas abin da yake nunawa wannan saƙon Da nake isar muku na addini, ba na neman wani lada a gurinku. Abin da nake za ku yi ko malamai suka ce ma'anarsa Allah tu'zuhu li qarabatihi fikum, kada ku cuce shi saboda kusancin da yake da shi tare da ku, shine illal mawaddata fil qurba. Wasu malamai suka ce wannan tana magana ne akan mawaddatu Ahlul Baiti, wanda ya fara da Ali bin Abi Talib da Fatima da Hassan da Husaini da kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suka ce illal mawaddatu fil qurba ma'anata illa taqarruba ila Allah, illa taqarruba ila Allah. Wannan shine ma'ana, bana neman ku bani lada, so nake ku imani, ku yi aiki nagari, ku kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala da shi. Sannan ma in ayar kai ta fassara ta da cewa tana nufin illal mawaddata fil qurba, sai dai ku so ni saboda ni dangin ku ne, to ayar ba Allah bai yi umarni ba, Allah ba umarni ba. Ka je ka koma ka bincika duk abin da ka kawo, babu inda Allah ya yi umarni. Kuma ina tabbatar ma masussuka, wallahi wannan maganar da ne da wannan kalubalen da har ka mutu sai dai ka zo kai hayaniya, kai rudu, kai maganganun jahilci, amma baka isa ka kawo abin da na faɗa ba. Kuma zan ƙara maimaita ma abin da na ce shine da sigar fi'ili amri na mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku, inda Allah ya ce a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi nake so ka kawo. Amma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wajibi ce, ga aya nan, kul in kana aba'ukum, ko ba aya, tunda Allah yake son manzon Allah sama da kowa, to wajibi ne kowa sai ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gutsuro wannan ne dan ka ɓata ni, dan ka ci mutunci na, dan ka wulaƙanta ni, amma hakan ba zai yiwu ba. Domin hakan ba zai yiwu ba saboda mutane suna da fahimta, ba iya naka aji ake ba, an ji duka maganganun gaba ɗaya. Kuma ni na tabbatar in dai duk wanda za a kalla a duniya a matsayin maƙiyin Annabi sallama, wanda bai san addinin manzo sallama, kullum yana tare da arna, to ba na jin akwai mutum sama da kai. Domin Qur'anin da kai imani da shi ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da nasara ba za ka ga sun yarda da kai ba har sai idan ka bi addinin su. Ka gaya min wani mai da'awar addini a garin nan da Yahudawa da Nasarawa suke so sama da kai a Najeriya. Me yasa? Qur'ani dai gaskiya ya faɗa. Ka kai ka zo ka samu matsala. Kai abin da kake so shine ka kawo hayaniya. Kuma ga wani ƙalubale. Malam Nasidi ya yi bayani, ya ce duk Qur'ani ba inda Allah ya itlaqin, ba inda Allah ya itlaqin cewa yana son manzo Allah sallama. Dan Allah in za mu adalci za mu ce Malam Nasidi a nan yana nufin Allah baya son manzon Allah? Ba haka yake nufi ba. Lafazin ina son ka shine bai faɗa ba a inda Nasidi ya faɗa. Na ji wani je ya kawo wannan wata aya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani. Wai da haka wannan ta Allah ya yi umarni. Ni ina magana ne da masu ilimi su gane. Na ce fi'ili amri na mutum ɗaya, na mutum biyu, na mutum uku. Kuma a cikin huɗu ba sai ne tambaya, na ce kun san dalilin da yasa Allah bai yi wannan ba? Na ce saboda shi Annabi sallallahu alamar kana son sa shine ka bi sunnarsa. Kuma wannan ba Annabi sallallahu alaihi kaɗai ba, Allah ma in kana son sa a littafin sai ya ce in dai da gaske kana so na to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alamar kana so na. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun kasance da gaske kuna son Allah, inji Allah, ya ce ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah, Allah ya aiko shi ne a so shi, a girmama shi, a mutunta shi, kuma a bi shi. Ba a zo ana mai irin soyayyar budurwa ba. Ka zo ka ce ya wacce in ban ganke ba ba na iya bacci, kuma bayan daga bacci ka tashi. Ko ka ce mata ke ce rayuwata, kana samun wacce tafi kuma ka rabu da kuma baka mutu ba amma ka tafi gurin wata. Kaga wannan ai duk ƙarya ne. Shi manzo Allah san sa dole ne kuma wajibi ne, wajibi ne. Amma Allah ya amfani da siga ta fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku, Allah bai yi ba. To wannan ya nuna baya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, na ja aya na ce wajibi ne san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na faɗa na ce imani shine san manzo Allah, kafirci ne kinsa. To me mutum yake son faɗa? Amma in bid'a, saboda ina da waɗansu laifuka guda biyu a gurin su, sai suka ɗauki wannan magana ta musussuka, sai suka ringa yama ɗiɗi da ita, su zage ni, su zagi mahaifina, su zagi mahaifiyata. Ina kallon su, suka ɗauki wannan saboda ƙiyayya. Babban abin da yasa suke ƙina shine sun zo za su yi Mallam Tarahim sharri, na yi uwa ne makarbiya, in sun ce zan ce ba don mallam yana abokina ba, ba kuma don yana ahli sunna ba, a'a, sai dan na tabbatar cewa ƙiyayya ce. Domin in ba ƙiyayya ba ce, dan Allah ga wani ƙalubale, mutane su yi adalci.
Alkarmawi ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billahi, ya maganar raƙumi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk kun ji, ba sai na faɗi yadda ya faɗa ba. Alkarmawi, yan ɗariƙa sun je sun yi zanga-zanga a gidan gwamnati, an kai magana gidan shura, yan ɗariƙa sun nuna cewa dole sai an hukunta wannan Alkarmawi. To na Malam Lawan ma dama ba yi ba, tsana ce, tsana ce ta sa suka yi wannan. Bayan shi ga wani can ana kiransa ko Mansur ko waye, ya siffanta manzo Allah da igul, ya siffanta shi da hankaka. Wani mataki suka ɗauka? Akwai wani yaro a Bauchi ya siffanta manzon Allah da damo, mai mataki suka ɗauka? Akwai Nura Khalid a Abuja ya siffanta manzon Allah da godiya. Duk wani arkanu tashbih a cikin maganganun da Nura Khalid yayi akwai su a ciki. Dan Allah, wani mataki suka ɗauka? To why Malam Lawan? Me yasa Malam Lawan? Kuma sannan mun tattauna da wasu mutane guda huɗu a cikin legal, da na so san ce da wane da wane da wane da wane, suka kalle ni suka ce to bayan Malam Lawan sai kai. To kaga wannan aiki yayya ce. Maganar da na faɗa babu kuskure ko guda ɗaya a ciki. Ba duka huɗu ba ta gaba ɗaya girman manzo Allah sallama ne da kuma nuna yadda za a kaunace shi. Dalili na nace babu fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na uku, saboda Allah bai faɗa din a cikin Alƙur'ani ba. Sai Allah ya amfani da laifin ku bi da lafazin ku bi annabi ko ku yi manzon Allah da'a. Wannan shine tsantsassan ku bi shi, ku so shi, ku girmama shi, ku taimaki wannan da'awar tasa. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga nan ku taimaki da'awar tasa, ku girmama shi. Sannan fattabi'uni yuhibbukumullah, shi kuma ku bi shi. Sannan duk inda Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, kuma ya da'a. To wannan shine so ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa Alqadi Iyad ya ce ta'sil ilaha, a sorry, ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar kai kana son manzon Allah shine ka bi sunnarsa. Alamar kana son Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'alla abin da zan rufe da shi, abin da ya sa masa suka da sauran yan bid'a da suke zage-zage suka taso da wannan maganar, wallahi ba za su iya amsa ta a ilmance ba. A ilmance ba wani mutum da zai iya amsa wannan tambaya a ilimi. Ba kuma ni dan ina da ilimin ba ne, a'a, saboda gaskiyar da magana ta ta kunsa. Wannan kawai shine. Akwai mutanen da sun fi ni ilimi, sun fi ni sanin addini, sun fi ni duk wani abu da ake buƙata, amma tunda magana ta tana tare da gaskiya, to ba wanda zai iya goge wannan maganar. Abinda mutum kaɗai zai iya yi shine ya yi sharri, ya yi kazafi, ya yi zagi, ya yi cin mutunci. Wannan ko bai da makaranta. Duk wanda ya ma wannan, ka san kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Amma abin da ya sa dukansu sun san cewa in an ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san dai ana cewa abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga abu hadisansa kenan, ka san dai aqidar musassaka ta rushe. Sauran yan bid'a idan an ce a zo manzan Allah, a zo abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu in Tijjaniya ne aka ce kawai komai na annabi za a yi, ka san dai salatul fatiha rushe, domin ba shi annabi ya koyar ba, annabi salatul Ibrahimiyya ya koyar, ba sai na yi dogon bayani ba, na yi a baya. In Kadiriya sun daina salati, dan salatul Tunjina a mafarki aka samu shi, kamar yadda mai littafin Alfajrul Munir ya faɗa. To haka da haka duk za a ruɗe a rushe addinin nasu. Shi yasa to bari su ga, bari su mun sharri, su mun kazafi, su cutar da ni. Amma dai abin da na sani shine lan yadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku da komai sai wannan kwarar ta baki. Kuma dama wannan dole mun san zai zo, dan Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Allah ya ce za a jarrabe ku a cikin dukiyarku da ranku, za ku ji munanan maganganu daga waɗanda su Ahlul kitabi ko masu irin aƙidar su da ko mushrikai, za ku ji ƙwara mai yawa. Amma mai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaku fa inna dhalika min azmil umur. In kun yi haƙuri kun ji tsoron Allah, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. To wannan shine dalilin da yasa suke yi. Wallahi sun san gaskiya na faɗa, kuma alhamdulillah sai Allah ya kawo wannan abun a cikin su. Malam Nasidi malami ne wanda ɗan ɗariƙa ne, amma ko tafsirin sa kaji ba za ka ji ɗariƙanci a ciki ba. Mutum ne adali, mutum ne da yake kula yin abubuwa daidai. Ya faɗi cewa Allah bai yi itilaƙin kalmar yana son annabi a Ƙur'ani ba. To tambaya ta ga masussuka da sauran masu zagi, shi wannan da ya faɗi wannan, in ni magana ta da na faɗa dukanta ƙin annabi ne, shi kuma wannan masoyin annabi ne da ya faɗi wannan? Sannan ni in ba daidai na faɗa ba, shi wannan daidai ya faɗa? Sannan me yasa kuka zage ni shi ba ku zage shi ba? To tun zaka gane abin son zuciya ne da rashin mutunci da rashin son zaman lafiya. Ni abin da na ce, ina kalubalantar masussuka, ko ni da shi, ko ta hanyar AMC a cikin shirin da suke yi, ya zo mu tattauna akan wannan mas'alar. Za a ringa sa magana ta sai yi magana sai ni magana, a sa magana ta sai magana sai ni magana, ko mu tattauna ni da shi. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Daga nan ne za a gane cewa shi akan gaskiya yake ko ba akan gaskiya yake ba. Amma kar ku manta, tun farko ya yi ha'inci, bai kawo maganar duka gaba ɗaya ba. Ayar da na faɗa ta kul in kana aba'ukum, na ce a nan aka samu wajibcin san Allah sai salama, sai ya datse gurin, kuma sai ya kawo ta a matsayin hujja, bayan ni ne malamin sa, ni na karantar da shi cewa wannan ayar tana nuna wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya nisanta mu da ita. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu juriya wajen cin zarafi da cin mutuncin masu ƙaryar san manzo Allah sallallahu bayan ba san shi suke ba, sannan su zo suna zagin waɗanda su ne masoya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya. Allah ya sa aljanna makomo, Allah ya shirye da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai da ma mu muka fara.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.